Ko da jin haka sai Hantaru ya cika da tsananin farin ciki, domin a rayuwarsa ba shi da burin da ya fiye doguwar tafiya wacce zai ratsa ta cikin dazuzzuka masu ababen haɗari kamar 'yan fashi da muggan dabbobin daji. Ba don komai ba sai domin ya jarraba iyakar juriyarsa akan shan wahala, kuma ya ga iyakar ƙarfin dantsansa, domin sau ɗaya taɓa fita yaƙi a birnin Kisra, kuma lokacin da ya je filin yaƙin saura ƙirs ma a gama da abokan gaba. A taƙaice da Yarima Hantaru yana son ya dogon fafatawa da abokan gaba. Saboda tsananin ɗokin tafiyar da Yarima Hantaru zai yi, tun a daren ya kintsa kayansa, ya ɗora dokinsa siddi, kuma ya tanadi kayan yaƙinsa. Lokacin da ya kwanta bacci sai idanunsa suka bushe, kasa bacci saboda tunanin tafiyar ta gobe. Bisa wannan dalili ne yasa ya tashi ya tafi ɗakin mahaifiyarsa Samilat. Da shigarsa cikin turakar sai ya iske ta a zaune, ta yi shiru tana tunani, sai murmushi take yi kamar wadda take magana da wani. Har Hantar ya zauna kusa da ita, bata san ya shigo ba, sai da ya dafa hannunta sannan ta firgigit kamar wacce ta farka daga bacci. Hantar ya dubi Samilat cikin mamaki ya ce, "Ya ke ummina, tunanin me kike yi haka wanda ya hana ki kwanciya ki bacci?" Sa'ad da Samilat ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi sannan ta ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa tsananin murna ce ta hana ni kwanciya ne bacci, saboda ina farin ciki zan je na ga kakana wanda ya haifi ubana, Boka Sulbaini ibn Hukash. Ka yi sani cewa hannun Sulbaini na girma har ne wayo, daga baya da za a yi min aure aka raba ni da shi. A ranar da za mu rabu ni da shi mun sha kuka tamkar ranmu zai fita saboda sabo da juna. Rabona da shi yau shekara 16 kenan. Na san cewa yanzu ya ƙara tsufa ainihin, burina shine na sake saduwa da shi kafin rai halinsa." Ko da Samila ta zo na azancanta sai hawaye zubo mata. Take Hantaru ya ji tausayinta ya kama shi, har shi ma ƙwalla ta zo masa. Hantaru ya rungume Samila yana mai cewa, "Ya ke ummina, ki kwantar da hankalinki, domin naji a jikina cewa wannan kaka naki na nan a raye, kuma tabbas za mu je mu riske shi." Tsawon 'yan daƙiƙo duk su biyun suka yi shiru ba su ce ƙala ba. Daga can sai Yarima ya janye jikinsa daga jikin nata, suka dubi juna ya ce, "Yake ummina, shin ba kya bani labarin yadda rayuwar mutanen birnin ku take ba?" Lokacin da Samila ta ji wannan tambaya sai ta murmushi sannan ta gyara zama ta ce, "Mafi akasarin mutanen garinmu mafarauta ne da makera. Mahaifina shine sarkin makera kuma shine galadimin sarkinmu, ana kiransa da suna Shurem ibn Alqas. Tsakanin zuri'ar mu ta makera da ta mafarauta babu kyakkyawar fahimta ko zumunci mai ƙarfi, domin babu auratayya mai yawa. Babu abin da yafi burge ni a garinmu face wata al'ada da aka saba yi a duk ƙarshen shekara. Al'ada ita ce akan zaɓo budurwar da tafi dukkan 'yan matan garin kyau a sa gasar neman aurenta a tsakanin jaruman samari masu ji da sadaukantaka. Yanayin gasar shine za a saki barewa a daji a kasa tsere, duk saurayin da yafi kowa gudu ya kamo barewar shi zai auri wannan kyakkyawar budurwa. A lokacin da ake tseren gudun an yadda samarin su rinka bangaje juna, duk wanda ya faɗi ƙasa ya fita daga cikin gasar kenan. Gaba ɗaya mutanen garin banda alƙalan gasar suna hawa kan wani dogon tsauni ne su tsaitsaya don hango abin da ke faruwa. Su ku alƙalan gasar suna bin mahayan ne. Lokacin da Samila ta zo na azancanta sai Yarima Hantar ya ji soyayyar birnin Darul Habul ta shiga zuciyarsa, domin ya fuskanci can ne wajen da ya dace da yanayin rayuwarsa, don haka sai ya sake cika da tsananin farin ciki. Yadda Yarima ya ga rana haka ya ga dare, wato har gari ya waye bai rintsa ba. Ai kuwa da sassafe ya tashi tun kafin alfijir ya keto, yayi wanka ya sanya tufafinsa. Yana gama kintsawa kuyanga ta kawo masa abincin kalaci, amma yana yin loma ɗaya sai ji ya ƙoshi, don haka sai ya miƙe ya bar abincin ya tafi zuwa ɗakin Samilat. Yana zuwa ya iske ta, tuni ita ma ta gama shiryawa, shi take jira kawai. Nan take kuyangi suka fito da kayakin Samilat har da guzurin da za ta tafi da shi da tsaraba. Duk wani abu da ke faruwa Zarifa bata sani ba, sai a lokacin da sarki ya fito daga cikin turakarsa ya riski Samilat da Yarima Hantar tsaye a cikin harabar gidan. Kawai sai Zarifa ta hango sarki Usaidu yana ban kwana da Samilat har yana rungume Yarima yana zubar da hawaye. A gigice Zarifa ta fito da gudu ta taho gare su ta kama hannun Yarima ta riƙe tana mai cewa, "Ya kai ɗana, ina za ku tafi amma baka gaya min Yarima ya dubi Zarifa a wulakance ce, za mu tafi garin kakannina ni da mahaifiyata. Ko da jin haka sai Zarifa ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske, bata san sa'a da ta kama surutai ba, tana mai cewa ai bai kamata ku tafi yanzu ba, zai fi kyau ku bari ai muku shiri na musamman. Yarima Hantar ya ce ai babu abin da zai hana mu yin wannan tafiya a yau, sai dai fitar ruhi daga cikin gangan jikinmu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Hantar ya kama hannun Samila ya jata suka tafi. Barori na biye da su riƙe da kaya niki-niki. Ko da ganin haka sai Zarifa ta sulale ta fice daga cikin gidan sarautar nan ba tare da an sani ba. Cikin hanzari Zarifa ta samu doki ta hau ta ruga zuwa gidan Boka Ardusa domin ta sanar da shi halin da ake ciki, ya san matakin da zai ɗauka kada asirin sai tono. Boka Ardusa na zaune shi kaɗai a cikin harabar gidansa, ya zuba waɗansu alƙalman sihiri a gabansa yana nazari. Sai kawai ya ga Zarifa ta shigo da gudu a gigice har tana tuntuɓe za ta faɗi. Ko da ta iso gabansa sai ta zube ƙasa tana haki, kuma ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai kawai Boka Ardusa ya ɗaga mata hannu yana mai yi mata nuni ta shiru. Bisa dole Zarifa ta shiru bata ce komai ba, kuma ta ƙura masa idanu har sai da ya gama 'yan tsibbace tsibbacensa. Boka Ardusa ya juyo ya dubi Zarifa ya ce ai na san abin da ke tafa da ke, kuma tun ajiya na san da batun tafiya amarya Samilat da ɗan Yarima. Ki kwantar da hankalinki tamkar tsimma a randa, domin babu abin da zai faru. Na tabbatar miki da cewa muddin ina numfashi a doron ƙasa har abada asirin mu ba zai tonu ba. Ki saki ranki, ki je ki ta bacci har da mun shari, da sannu burin mu zai cika, dan mu ya zamo sarkin Kisra. Ko da jin wannan batu sai Zarifa ta kyalkyale da dariya, can kuma sai ta haɗe fuska ta shiru kamar tana nazari. Boka Ardusa ya dube ta cikin damuwa ya ce tunanin me kuma kike yi, alhalin na gaya miki cewa babu abin da zai faru. Zarifa ta ajiye zuciya ta ce ni abin da nake tsoro shine kada Yarima ya zaman sa a can birnin Darul Habul ya ki dawowa nan gida. Abu na biyu, ni fa yanzu na shiga matsananciyar damuwa saboda ɗana Yarima bai san cewa ni ce mahaifiyarsa ta gaskiya ba. Shin kana tsammanin cewa nan gaba zai karɓe ni a matsayin uwa? Boka Ardusa ya ce ƙwarai kuwa, kuma sai ya kaunace mu fiye da komai a rayuwarsa, ne miki alƙawarin hakan. Ke dai ki ci gaba da yin haƙuri, al'amarin ne na lokaci. Idan muka ce za mu yi wa lamarin gaggawa to fa burinmu ba zai cika ba. Haka dai Boka Ardusa ya yi ta lallamin Zarifa har hankalinta ya kwanta, suka aikata cin amanar da suka saba sannan ta tafi. Al'amarin Samila da Yarima Hantar kuwa bayan sun fita ƙofar gari bisa dawakai biyu da raƙuma biyu masu ɗauke da guzurinsu, sai suka kama hanya suka yi ta tafiya suka nausa cikin daji ba tare da fargaba komai ba. Su kwana nan su tashi can, sai da suka shafe kwana 7 sannan suka fita daga yankin birnin Darul Mahbur suka shiga yankin birnin Darul Hubul. Da shigar su cikin dajin farko wanda ake kira Shudus, sai Samila ta jalin zamun dokin ta ta tsaya, shi ma Hantaru sai ya tsaye da nasa dokin da kuma raƙumansa. Samila ta kasa kunnuwanta bata ji motsin komai ba, sai ta yi wa Yarima Hantar magana cikin raɗa ta ce akwai muguwan 'yan fashi a cikin wannan daji, kuma sun iya ɗana mugayen tarkuna, sai mun kula da kyau. Ko da jin wannan batu sai Yarima Hantaru ya yi wa Samila nuni da ta sauka da kan dokinta, yana da dabara. Ba tare da wata gardama ba kuwa Samila ta sauko ƙasa, shi ma sai ya sauka daga kan nasa dokin, kawai sai ya saki dokin nasa ya gaba. Ko da dokin ya tafiya kamar ta taku 30 sai kawai ya zurma cikin wani wawa keken rami mai zurfin gaske, sai ga waɗansu samudawan 'yan fashi suna ruguwa daga cikin maɓoya suna zuwa bakin ramin suna tsayawa. Adadin 'yan fashin ya haura 300, dukkaninsu sun kasance ƙarti majiya ƙarfi kuma suna ɗauke da muggan makaman yaƙi, duk sun shafe fuskokinsu da baƙin shuni sun yi muni bakin gani. Bayan 'yan fashin sun gama yi wa wawa keken ramin nan ƙawanya, sai suka fuskanci cewa yau fa karansu bai kama zomo ba, domin doki ne kawai ya faɗa cikin tarkonsu, babu mahayi akan dokin kuma babu dukiya ko da ta ƙwayar zarra. Cikin tsananin fushi shugaban 'yan fashin ne ya dubi sauran dakarun ya daka musu tsawa ya ce tsayuwar me kuke yi? Maza ku ba zama neman mai wannan dokin. Kafin ya gama rufe bakinsa tuni sun tarwatse sun rarraba a cikin daji. Ashe duk abin da ke faruwa Hantar da Samilat na laɓa can baya cikin duhuwa suna hangowa. Ko Ko da Hantar ya ga 'yan fashin nan sun rarrabu suna farautar su, sai ce da Samilat ta daɗa ɓuya a cikin wannan duhuwa, shi kuma sai kama wata doguwar bishiya ya kama hawa samanta tamkar ƙadangare na hawa bango. Kafin kiftawa ido ya isa can ƙarshen bishiyar nan. Hantar ya lamu a cikin ganyayen bishiyar, duk ɗan fashin da ya zo dab da inda Samilat ke ɓoye sai ya duro ta bayansa ya masa mangara ɗaya ya faɗi ƙasa sumammai, sannan ya kwashe makamansa na yaƙi ya sama da su zuwa kan bishiya ya aje. A haka sai da ya sumar da akalla mutum 50. Ko da ya ga za su gano inda Samilat ke ɓoye, sai ya sauko ƙasa ya ɗauke ta daga wajen, suka ruga zuwa inda wannan wawa keken rami yake wanda dokin sai faɗa ciki. Ohoho, mai ƙarfi sai Allah ya isa. Nan take Hantaru ya zira hannayensa biyu ya cicciɓo dokin nan nasa ya fito da shi daga ramin kamar mutum ya ɗauki ɗan akuya. Kafin Hantar ya juya ya ɗora Samilat akan dokinsa shi ma ya hau, sai ga 'yan fashin sun yi musu ƙawanya kimanin su 300 da ɗoriya. Tuni shugaban 'yan fashin ya ɗora wata wuƙa mai tsananin kaifi akan wuyan Samilat yana murmushi. Cikin firgici Hantar ya dube shi ya ce, ku kwashi duk abin da kuke so daga dukiyarmu, amma ina mai gargaɗin ku da kada ku kuskura ku taɓa lafiyar mahaifiyata. Ko da jin haka sai shugaban 'yan fashin ya haɗe rai ya ce, ai ko sai mun ɗauki fansar 'yan uwanmu da kasumar ka kwashe musu makamai. Yanzu zan kashe mahaifiyar taka, sannan kai ma mai maka kisan gilla mu kwashe dukiyar taku. Kafin Hantar ya buɗe baki ya ƙara cewa wani abu, tuni shugaban 'yan fashin nan ya dadara wuƙarsa akan wuyan Samilat. Bisa mamaki sai ji kamar akan dutse ya dadara, babu abin da ya faru. Cikin zafin nama Hantaru ya zare wata wuƙa a jikinsa ya cillata ta ciki a goshin shugaban 'yan fashin ya sulale ƙasa matacce. Ko daga nan haka sai sauran 'yan fashin nan suka zaburo suka afka Hantar gaba ɗayansu suna masu kai masa sara da suka ta ko'ina. Kaico, inda 'yan fashin nan sun san abin da zai biyo baya da dukkaninsu sun nemi gudun tsira. Wanda suka yi wa Hantar rubdugu sai wuf ya kama kafar ɗaya daga cikinsu ya mai da shi makamansa kuma garkuwarsa. Wato ya rinka tare sara da shi kuma yana mai da martani da shi. Nan da nan suka daddatsa jikin ɗan uwan nasu ya fata-fata da jini. Duk wanda Hantar ya maka ɗan uwan nasu sai kaga ya zube ƙasa sumamme ko matacce. Nan fa aka rasa mutum ɗaya daga cikin su wanda zai iya koda lakuta jikin Hantaru saboda tsananin zafin namansa da ƙarfin bugunsa. Kafin cikar daƙiƙa 200 duk ya bazar da su a ƙasa babu ɗaya tsaye. A sannan ne ya dubi Samila cikin matuƙar mamaki ya ce, ya ke ummina, yaya aka yi wuƙa ta kasa yanka ki? Samila ta murmushi ta ce, shin ka manta ne cewa ubana sarkin makera ne? Ai babu wani ƙarfe da zai iya huda jikina ko ya yanka shi. Kai ma kanka ƙarfe ba zai ci ka ba saboda ka sha a nono. Shin ka taɓa jarraba ƙarfe a jikinka? Hantar ya ce, a'a, amma bari na jarraba yanzu na gani. Nan take Hantar ya zare takobinsa ya yanki dantsan hannunsa, ai ko sai ga ko ƙwarzanewa bai ba, kawai sai murmushi ya ce, madalla da kakannina masu gadon alfahari. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka hau da kansu suka ci gaba da tafiya suna masu kaɗa raƙumansu zuwa gaba, suka bar 'yan fashin zuba a ƙasa, wasu a mace wasu a sume. Su Hantar suka ci gaba da tafiya har tsawon kwana 11 ba su sake haɗuwa da wani mugun abu ba. Da tsakar ranar kwana na 11 ne suka shigo cikin wani baƙin daji mai ban tsoro, domin babu komai a cikinsa sai dogayen bishiyoyi, manya-manyan duwatsu da tsaunuka, sai kuma kwazazzabai marasa daɗin bi irin waɗanda ba wuya mutum ya zame ya faɗa cikin ruwa. Da shigar su cikin dajin sai Hantar ya ji bai aminta da dajin nan ba, ya ayyana a ransa cewa lalle ba za a rasa waɗansu mugayen halittu ba a cikinsa. Ko da gama ayyana hakan sai zare takobinsa ya ce da Samilat ta dawo kan nasa dokin ta zauna a gabansa. Samilat bata gardama ba kuwa sai ta yadda ya umarce ta. Faruwa hakan ke da wuya sai suka ga waɗansu irin manya-manyan gwaggwan biri suna fitowa daga cikin kogunan dutse ta ko'ina, suka ci gaba da bullowa kamar ba za su kare ba. Ko daga nan birurrukan sai hankalin Samilat da na Hantar ya dugunzuma, domin ba su taɓa ganin birrai masu girma da muninsu ba, kuma ko ba komai sarkin yawa ai yafi sarkin ƙarfi. Hantar ya ƙara ƙanƙame takobinsa da kyau ya ayyana a ransa cewa yau fa komai rintsi da tsanani ba zai bari a taɓa lafiyar mahaifiyarsa ba. A daidai wannan lokaci ne Samilat ta ji nadama ta zo mata bisa yin wannan tafiya zuwa birnin iyayenta. Nan take ta tuno da maganar mijinta Sarki Usaidu A lokacin da yake gaya mata haɗarorin da ke cikin dazuzzukan kan hanya. Ya ke matata, ke sani cewa ba laifi ba ne ki kai wannan ziyara, to amma ina jin tsoron dazuzzukan nan da ke kan hanya kafin a isa birnin ku. Ni kaina sau ɗaya na bi wannan hanya, wato lokacin da naje na auro ki. Lokacin da zan je sai da aka yi gagarumin shiri, aka ɗebi dakaru da yawa, kuma sai da Boka Ardusa ya yi min rakiya don tabbatar da tsaro. Ko da yin wannan tunani sai kwalla ta cika mata idanu. Sannan a hankali birrika suka ci gaba da matsowa suna yi wa dawakan su Hantaru da raƙuman su ƙawanya. Su kansu dawakan da raƙuma sai da suka firgice suka kama ruri da haniniya bisa ganin birrika nan. Shi ku Hantaru ko gezo bai yi ba, ya ci gaba da riƙe linzamin dokinsa da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma na riƙe da takobi. Waɗannan birrika sun fi shekara 40 a cikin wannan daji suna tare mutane suna kama su. Idan maza suka kama take suke kashe su, in ko mata ne sai su tafi da su zuwa cikin gidajensu da ke can kogon duwatsu su ta lalata da su. Ko da birrika suka tasan Hantaru sai zabar dokinsa shi ma ya kansu yana sara kuma yana bangaje su da kafa suna zubiya ƙasa. Bisa mamaki sai Hantaru ya ga ai takobin ba ta tasiri a jikinsu, a duk sa'ad da ya sare su sai ji kamar dutse yake sara. Nan fa birrukan suka fara ƙoƙarin su halaka shi su ɗauke Samilat, amma sai ya zame musu alaƙaƙai domin ya gagara su caka masa faratan hannunsu kuma sun kasa fusgo shi ƙasa. Yayin da Hantar ya gane nufin birrukan nan kuma ya san cewa takobinsa ba ta da wani amfani, sai zuciyarsa ta harzuka ya jifa da takobin. Cikin zafin nama ya goya Samilat a bayansa ya daure ta tamau da mayafinta, sannan ya duro daga kan doki aka ci gaba da gumurzu. Duk inda Hantar ya kai duka sai dai kaga birrukan na zubiya ƙasa. Duk yawan nasu sai zamo na banza domin sun kasa samun nasara akan Hantaru. Babban abin da ya tayarwa da Hantaru hankali shine da zarar ya zubar da birrukan nan ƙasa sai ga sun miƙe zumbur sun sake afka masa suna masu kai masa cizo da yakushe.
Su ko birrukan sun yi matuƙar mamaki domin ba su taɓa haɗuwa da shaiɗanin mutum kamar Hantaru, domin idan ma suka karci jikinsa ko ƙwarzanewa baya yi, sannan gashi da mugun zafin nama baya bari su samu damar illata shi. Haka dai aka ci gaba da wannan fafatawa har zuwa tsawon sa'a guda, shi bai nakasta su ba kuma bai kashe ko da ɗaya daga cikinsu ba, su ma ba su hallaka shi ba. Tuni Samila ta cika da tsananin mamaki bisa ganin irin jaruntakar Hantaru, domin bata taɓa tsammanin ya kai hakan ba. Babu abin da ya bata mamaki face da birrukan wato suka kasa kai shi ƙasa. Wani lokacin har dandazo suke yi a waje guda su rugo da gudu zuwa kan Hantaru domin su turmushe shi, amma sai ta ga ya tokare su da hannu ɗaya watsar da su tamkar takardu ya watsar. Idan ku suka hau kan bishiyoyi suka faɗo kansa ta sama suka lulluɓe shi da yakushi, idan ya taso sama sai kaga duk sun tarwatse a saman kamar an cilla su daga cikin baka. Lokacin da Hantar ya ga cewa wankin hula zai kai shi dare, sai zuciyarsa ta ƙara harzuka. Nan da nan ya sauya shawara abin da ya kamata yi. Kawai sai ya rinka kama hannayensu da kafafunsu yana cizgewa da ƙarfin tsiya, sai dai kaga jini na tsartuwa da feshi. Birrukan nan suka rinka kururuwa suna zubewa ƙasa a mace. Ohoho, maza maganin maza. Hakika a wannan lokaci birrukan sun ga bala'i da masifa, domin Hantar ya buɗe kasuwar cinikin rayukansu ne. Kafin su ankara tuni ya kashe sama da guda 5,000 daga cikinsu. Sai da ta kai cewa birrukan sun fara ja da baya da kansu. Kai da suka ga abin ya shallake tunaninsu sai suka ruga gaba ɗayansu zuwa cikin wani ƙaton kogon dutse mai duhun gaske, suka bar gawawakin ƴan uwansu a wajen. Ko daga nan haka sai Hantaru ya yunkura da nufin ya bi su zuwa cikin kogon nan, amma sai Samilat ta gargaɗe shi ta ce, kada ka bi su cikin kogon domin kowa a gidansa sarki ne. Ka ƙyale su kawai mu ci gaba da tafiyar mu, ai ba za su sake biyo mu ba domin sun tsaga ba su ga jini ba. Hantar ya kwafa sannan ya ce, kash ya ummi, na so ki ƙyale ni na ci gaba da yaki da birrukan nan har sai na ga babu ɗaya da zai rage mai numfashi a cikin su. Samila ta murmushi ta ce, na gaishe ka ɗana, hakika ina farin ciki da samunka, domin a yau ne na san cewa ina da namijin duniya kuma jarumin jarumai. Hantar ya murmushe ce, ai dukkan godiya ta tabbata a gare ki da kika zamo uwata, na sha nonanki ya zame min garkuwa a gare ni.
Hakika dole ne alfahari da zuraki, domin na ganin cewa sadaukantakar nan tawa a wajensu na gado ta. Samila ta sake murmushi ta ce, tabbas mahaifina gawartaccen jarumi ne na gaske mai tarwatsa maza. Ina ganin cewa shi ka gado, kuma gashi har ma kafi jarumtakar. Rufe bakin Samila ke da wuya sai suka jiyo sautin takun sawo daga cikin kogon dutsen nan wanda birirrukan nan suka shige tamkar sawun giwa. Da hanzari Hantar da Samila suka waiga suka dubi ƙofar kogon. Nan take Hantar yayi arba da abin da ya razana shi, yayi mutukar firgita su gaba ɗaya, domin ba san sa'ad da suka fara tsuma ba. Ba wani abu suka gani ba sai wani narkeken gwaggon biri wanda girmansa ya ninka na dukkan waɗannan birirrukan sau biyar. Zankalele ne sosai tamkar fatalwa. Curin kwanjinsa ɗaya ya kai buhun alkama. Narkeken gwaggon birin nan ya durfafo inda Hantar da Samilat ke tsaye, yana tafe yana nishi da gurnani. Takun tafiyar tasa na haddasa ƙaramar girgizar ƙasa ne. Ko daga nan haka sai Samilat ta ƙara ruɗewa, ta kama hannun Hantaru tana ja tana cewa, zo mu gudu ya kai ɗana, tabbas ba za ka iya da wannan birin ba. Hantar ya cije ya tsaya cak a inda yake, sannan ya dubi Samila ta ce, haba ummina, ai faduwar gaba asarar namiji ce, ke dai ki ja da baya gefe ɗaya ki zuba ido ki ga abin da zai faru, albarkacin iyayenki sai na ga bayansa. A ruɗe Samilat ta ruga can gaba ta ɓuya a bayan wata bishiya tana leƙe. Sauran birrrukan nan ku duk sai suka hau kan duwatsu suka tsaitsaya suka zuba idanu domin su ga abin da zai faru tsakanin Hantaru da shugabansu. A sannan ne Hantaru ya gane cewa wannan narkeken biri shine shugaban birrrukan nan, kuma yaransa ne suka je suka kirawo shi. A fusace shugaban birrrukan nan ya kan Hantaru a lokacin da sauran yaran nasu suka fara wani irin gurnani suna doka kafafuwansu akan dutse. Ga dukkan alamu dai kirari suke wa shugaban nasu suna zuga shi. Kawai sai Hantar ya dunkule 'yan yatsunsa ya gyara tsayuwa. Ko da narkeken birin nan ya zo kan Hantar ya tsaya, sai Hantar ya zamo ɗan mitsitsi tamkar kyanwa a gaban kura. Birin ya sunkuyo da kansa ƙasa ya yi wa Hantar kallon tsaf. Cikin shammata ya gabza Hantar naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da Hantaru ya yi sama ya mako a jikin wani dutse, kuma jini ya tsartuwa daga bakinsa har haƙorinsa guda ɗaya na tsakiya ya faɗo ƙasa. A galabaici Hantaru ya miƙe tsaye. Ko da ya shafa bakinsa ya ga jini kuma ya ga haƙorinsa guda a ƙasa, sai ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa. Kawai sai sun koyo ya ɗauki haƙorin nasa wanda ya faɗo ya ƙulle shi a jikin rigarsa. Gama yin hakan ke da wuya sai birirrikan nan suka hau ihu suna shewa suna yi wa shugabansu jinjina bisa nasarar da suka ga ya samu akan Hantaru. Al'amarin da ya ƙara fusata Hantar kenan. Ita kuwa Samila tuna hankalinta ya dugunzuma ainihin, ta fara kuka saboda ganin yadda birin ya yi wa Hantaru naushi ɗaya ya cire masa haƙuri, kuma gashi ya galabaitar da shi. Ba zato ba tsammani sai Samila ta hango Hantaru ya ruga da gudu zuwa inda narkeken birin yake. Da ya sassa gabansa sai birin ya sake kawo masa wawan naushi. Hantar ya sunkuya, hannun nan ya share iska. Kafin birin ya ƙara kai masa wani naushi, sai Hantar ya gabza masa wawan naushi a ƙasan cibiyarsa. Kawai sai aka ga birin ya kame tamkar an zare dukkan lakar jikinsa. Daga can kuma sai ya sulale ƙasa tamkar giwa ta faɗi, ko shurawa bai sake ba. Hantar ya ɗaga kai sama ya dubi sauran birirruka ya kwarara ihu. Nan take suka tarwatse suka kama gudu suna fantsamawa cikin daji a firgice ba tare da sanin inda ya kamata su tsaya ba. Kaico, ka ji manya maganin dabbobin dawa. In ban da wuya ta kai wuya, ya za a yi waɗannan mugayen birirrika su guje bil'adama guda ɗaya cal? Bayan birirrikan sun gudu babu sauran ɗaya daga cikinsu, sai Samila ta fito daga bayan bishiyar da take ɓoye ta rugo wajen Hantaru ta rungume shi cikin farin ciki tana mai cewa, madalla da ɗana namijin duniya, hakika yau kayi bajinta wacce har abada ba zan taɓa mancewa da ita ba. Nan take Samila ta ɗauki takobin Hantaru ta sare kan wannan narkeken biri, ta ɗauki kan ta tsire shi a jikin ice ta ajiye a gefe ɗaya.
Ko daga nan haka sai Hantar ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Ya ke ummina, me zaki da wannan birin?" Samila ta murmushi ta ce, "Ai da shi zan tafi, kuma zan yi ta ajiyar kokon kan wannan biri iya rayuwata, domin abin tarihi ne wanda har abada bai kamata a manta da shi ba. Ya ɗana, ka sani cewa ka yi gagarumar bajinta wajen kashe wannan birin." Hantar ya maida wani martani na murmushi, sannan ya ce, "Madalla da ummina mai yi min jinjina game da ƙarfafa min gwiwa." Nan dai Hantar da Samilat suka yada zango a nan, suka kunna wuta suna jin ɗumi saboda sanyin da ke kaɗawa. Lokacin da dare ya fara sai Hantaru ya kafa tanti. Samila ta shiga ciki ta kwanta, shi kuma ya kama yin gadinta. Sai da asuba ta yi sannan suka yi sauyi, shi ya shiga tantin ya kwanta, ita kuma ta gadinsa. Samila bata tashi Hantar ba daga barci har sai da rana ta take, domin ta san cewa akwai bacci a kansa. Yana tashi kuwa ya shiga cikin wata ƙorama yayi wanka, sannan ya dawo ya shiga tantin ya sauya tufafi ya fito suka yi kalaci. Daga nan suka shiri suka kaɗa raƙumansu suka yi gaba. Su Hantar suka ci gaba da ratsa dazuzzuka iri-iri har tsawon waɗansu kwanaki 14 ba tare da sun sake gamo da komai ba. Kusan kullum sai Hantaru ya farautar dabbobin daji da tsuntsaye waɗanda suke gasawa su ci kuma su yi guzuri. Da ranar kwana na 15 ne suka iso cikin wani daji mai girman gaske da fili fetal, babu bishiya da duwatsu, sai ƙananan ciyayi da manyan tsaunuka. Abin da ya fara ɗaukar hankalin Hantar shine gaba ɗaya harabar dajin komai tsaf-tsaf, babu ƙazanta a ko'ina, sannan kuma wata irin iska mai daɗin ni'ima na kaɗawa. Ko daga nan wannan wuri sai murna ta kama Hantaru, ya yunkura zai sauko daga kan dokinsa carab, sai Samila ta riƙo hannunsa ta ce, "Kada ka sauko ya kai ɗana, wannan daji ba za a rasa aljanu a cikinsa ba. Duk da na san cewa ba za su iya hallaka ka ba, amma ina tsoron kada su wahalar da kai." Hantar ya murmushe ce, "Ya ke ummina, ina son ki sani cewa wahala ga ɗa namiji ibada ce, haka kuma tsoro tsanani ne na halaka da rashi." Ko da gama faɗin haka sai Hantaru ya sauko daga kan dokinsa, ya zare takobinsa, ya riƙe linzamin dokin ya wuce gaba. Ita ku Samila ce ta bin shi a baya a hankali tana waige-waige. Kwatsam sai Hantaru ya ga wani ƙaton lambu a gabansa wanda ke cike da 'ya'yan itatuwa iri-iri kamar su tuffa, inibi, fasa dabar da dai sauransu. Hantar ya dubi 'ya'yan itatuwan nan da kyau, ya ga gaba ɗayan su nunannu ne, babu guda ɗaya ɗanye ko ruɓaɓɓe. Kawai sai sha jinin jikinsa ya fahimci cewa lallai akwai aljanu a cikin al'amarin. Ba zato ba tsammani kuma sai ga wata yarinya budurwa kwance akan wata shimfiɗa mai laushi tana cin tuffa, fuskar ta cike da annuri. A iya rayuwar Hantaru bai taɓa ganin mace mai kyanta ba, amma abin takaici ko da ya dubi ƙafafunta sai ya ga ashe dungulmi ne, ma'ana babu yatsu a ƙafar sai kofato. Ko da kyakkyawar budurwar ta dubi Hantaru sai kawai da fuska ya wuce ta gabanta abinsa, ya je tsinki tuffa guda ɗaya kamace. Al'amarin da ya baiwa budurwar nan mamaki kenan, ta bi shi da kallo cikin takaici da fushi. Ita kusa Samilat sai ta ki shiga cikin lambun, ta tsaya daga waje. Ko da kyakkyawar budurwar ta dubi Samilat, sai Samilat ta yi mata murmushi, ita ma sai ta yi mata. Shi ku Hantar da ya gama cinye tuffar sai kai hannu da nufin ya tsinko wata tuffar. Kawai sai ya ji an riƙe hannunsa. Tsulum ya ganta a gabansa. Ba wata bace wannan budurwa da ke kwance, ita ce ta zo gaban nasa. Budurwar ta dube shi cikin fushi ta ce, "Haba bil adama, ka shigo lambu babu sallama a matsayinka na bako, ka tsinki tuffata ka cinye, ne maka alkunya, kuma sai ka ce za ka sake tsinka a karo na biyu. Kana ina a lokacin da na sha wahalar yin lambun nan?" Sa'ad da Hantar ya ji wannan tambaya sai ya ji kunya ta kama shi, domin ya san cewa bai yi da'a ba kuma bai nuna shi ɗa ne mai tarbiyya ba. Cikin sanyin murya Hantar ya dubi budurwar ya ce, "Ki gafarce ni ya ke wannan ma'abociyar kyawu, hakika na yi kuskure kuma na yi nadamar abin da na aikata, amma ki sani cewa kayan marmarin da ke cikin lambun nan suna da ɗaukar ido da ban sha'awa, babu yadda za a yi mutum ya gani bai yi sha'awa ba." Budurwar ta bushe da dariya, sannan ta murtuke fuska ta ce, "Hakika ku dai bil adama da rashin haƙuri kuke. Kawai.
Kawai daga ganin abu a daji ba naka ba sai ka ɗauka ka ce? To ka sani cewa ka ciwa kanka bala'i da masifa, domin abu ne mawuyaci ka tsira da rayuwarka. Ina mai maka albishir da cewa ka faɗo cikin tarkon uwar mayu ta aljanu. Ko daga mafaɗin haka sai budurwar ta rikide ta zama wata tsohuwar mummunar aljana yankwananniya mara kyan gani da matuƙar ban tsoro, wacce idan mutum ya yi arba da ita zai iya zaucewa nan take kuma ya rasa rayuwarsa. Hantar ya rinkura da nufin ya zare takobinsa ya kai mata sara, sai kawai ji cikinsa ya murɗa ya kama ciwo. Kafin daƙiƙa biyu ya fara wani irin farin kumallo, nan take yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Ko da Sabila ta ga abin da ya faru ga Hantaru sai ta rusa ihu, ita ma ta sulale ƙasa sumamme. Lokacin da Samila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi, sai ta tsinci kanta a cikin wani irin gida, kuma an ɗaure ta tamo da wata murtikekkiyar sarƙa ta ƙarfe a jikin dirka gini. Shi dai wannan gida an gina shi ne da zallan duwatsun wuta, kuma babu komai a cikin gidan face wata ƙatuwar tukuba wacce aka haɗa gumaguman itatuwa a kanta suna ta ci da wuta. A saman wutar an ɗora wani gadon ƙarfe, wutar ta gasa shi sosai yayi jawur. Shi dai wannan gida girmansa ya wuce misali, domin sa'ad da Samilat ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, sai ta ga ba ta iya hango ƙarshen kowace kusurwa. Nan take Samilat ta ji tsoro ya shige ta gaba ɗaya jikinta sai kama karkarwa. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine wannan mummuna aljana da ta kama ɗanta Hantaru. Kwatsam sai Samila ta juyo hayaniya daga can ɓangaren yammacin gidan. Sannan a hankali sautin hayaniyar ya rinka ƙaruwa yana cika dodon kunne. Daga can sai ga dandazon waɗansu yaran aljanu sama da su miliyan 40 sun taho da gudu sahu-sahu suna murna da tsalle. A tsakiyar su wannan mummuna aljana ce ta ɗauko Hantar a hannunta tamkar ta ɗauko ɗan jariri. Su duka suka tunkaro inda wannan tukubar wuta take. Ko daga nan haka sai Samila ta fahimci cewa akan wannan gadon wuta aljana za ta ɗora Hantaru ta gasa shi. Samila ta hau kurma ihu tana kuka, tana roƙon aljanar akan kada ta ƙona mata ɗa. Aljanar bata dubi Samila ba sai da suka iso dab da tukubar wutar, sannan ta tsaya cak ta dube ta, ta kyalkyale da dariya ta ce, ya ke wannan bil'adama, ki sani cewa idan ban gasa wannan ɗanaki ba na baiwa ƴaƴana sun ci, duk mutuwa za su yi a yau, domin ku ba sa iya haura kwana 40 a raye ba tare da sun ci naman bil'adama ba. Kin ga kuɗa bai faɗa ba, dole ne na ci rayuwar ƴaƴana akan ɗanki guda ɗaya jal, ba zan bari ƴaƴana su guda miliyan 40 su halaka ba. Ko da jin haka sai Samila ta sake fashewa da matsanancin kuka. Aljanna ta sake bushewa da dariya a karo na biyu ta ce, ai gara ki sha kukanki ki more kafin na dawo kanki, domin idan na gasa shi to ke kuma zan dawo kanki in gasa ki, ni kaɗai zan yi walima da ke, saboda ƴaƴana ba sa cin naman mace sai na maza. Cikin tsananin fushi Samila ta dubi aljannar ta ce, tur da ke ya wannan la'ananniyar mayya, inda a ce ɗana a cikin hayyacinsa yake da kin rena kanki, domin baki isa ki masa komai ba, kuma sai ya halaka ki gaba ɗaya, ya halaka duk ƴaƴan nan naki. Sa'ad da aljanna ta ji haka sai ta bushe da dariya a lokaci guda kuma ta tsoke baki, sannan ta daka Samila tsawa ta ce, ke bil adama, rufe mun baki, ki sani cewa a gaban sarauniyar mayin aljanun duniya kike. Ni ce dodon mutane da aljanu, babu wani mahaluki da ya isa ya iya halaka ni. Sa'ar ki ɗaya, mijina baya nan ya tafi farautar bil adama, da yanzu ke ma da mun gama da ke, amma dole ne na haƙura sai ya dawo, domin akwai yajin da zai taho mana da shi wanda nake jin daɗin cin naman bil adama da shi. Gama faɗin hakan ke da wuya sai uwar mayu ta yunƙura za ta ɗora Hantaru akan gadon wuta. Ba zato ba tsammani sai suka ga Hantar ya miƙe zumbur ya daka tsalle sama daga kan tafin hannunta kafin ya ta kai masa cappa ya mata wawan naushi a ido. Take hannun nasa ya burma cikin kwarmin idanun nata ya tsaye ciki. Ko da ya zaro hannun nasa sai ga ƙwayar idon ta faɗo ƙasa tim, girmanta ya kai na ƙwanjimna. Nan fa jini ya kama shi tata.
Uwar mayu ta kama kururuwa tana katantanwa saboda ta ruɗe ta fita hayyacinta sakamakon zogi da raɗaɗin da take ji a cikin kurmin idon nan nata. Yayin da 'ya'yan uwar mayu suka ga abin da ya faru ga mahaifiyarsu, sai suka yi ta akan Hantaru da nufin sayayya gashi su cinye ɗanye. Abin da ba sani ba shine sun fa gamu da gamansu. Nan fa Hantaru ya rinka cafkar wuyansu yana gwara kawunansu, sai dai ka ji kawuna na fashewa tos tos kamar ana rotsa kankana akan dutse. Sai dai kaga ƙwaƙwalwa na yawo a sama tana zubowa ƙasa kamar ana ruwan dusar ƙanƙara. Nan fa kafin a jima Hantaru ya kashe sama da guda 100,000. A daidai wannan lokaci ne uwar mayu ta dawo cikin hayyacinta. Ko da ta ga mummunar ɓarnar da Hantaru ya yi mata, sai ta fusata ainin, ta rintuma sabon ihu kuma ta fashe da kukan bakin ciki. Shi kansa Hantaru sai da ya razana sakamakon jin sabon ihun da ta yi. Su ko 'ya'yan nata sai suka ruga gaba ɗayansu zuwa ga uwar tasu, suka tsaitsaya a bayanta. Uwar mayu ta tunkari Hantar da mugun nufi, shi ma sai tunkaro ta ba da jin tsoron komai ba. Ko da ya rage bai fi saura tako 10 su gamu, sai Hantar ya ruga da gudu ya daka tsalle sama, ta kai masa wawan naushi da nufin ta kama shi. Shi kuma da ya kai mata wawan naushi da nufin ya fasa ɗaya idan nata, sai kwaye wuf, ita ma ta yi wuf, ta kaɗe shi da hannunta. Sai gashi Hantaru ya je ya mako da jikin dirka gini, kansa ya gwaru da ginin nan ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Kan nasa bai fashe ba amma ya kumbura. Tsananin zafi da zogin da ya ji kuwa sai da ya ji kamar kan nasa zai yanke faɗo ƙasa. Ko da uwar mayu ta ga Hantara a ƙasa ya kasa tashi, sai ta rugo da gudu, ta ɗaga ƙafar ta sama ta kawo masa wawan tako da nufin ta mutsike shi. Cikin zafin nama ya goce ya gangara gefe ɗaya saboda ƙarfin takun, sai da ƙafar uwar mayu ta nutse cikin ƙasa ya gwiwata. Uwar mayu ta zare ƙafar da sauri ta ci gaba da kaiwa Hantar taku yana gocewa, yayi ta murginawa da baya da baya da saurin gaske. Kafin a jima harabar wajen gaba ɗaya ta cika da ramuka. Ita kanta uwar mayu sai da ta gaji ainin ta kama haki. A sannan ne Hantaru ya samu ya miƙe tsaye. Aiko sai suka kasa tsere, ta dinga bin sa tana kai masa cafka da yakushe, tana wangame baki domin ta haɗe kansa gaba ɗaya. A duk sa'ad da ta karta masa farauta a gadon bayansa, sai dai ta ji kamar ana karta takobi akan dutse ne, kuma ko ƙwarzanewa baya yi. Da zarar ta kai masa mangara ya goce, sai kaga ta bugi dirka gini ta rushe. Cikin daƙiƙa kaɗan gidan ya hautsi ne gaba ɗaya, hankalin kowa ya dugunzuma, domin gunguma gunguman duwatsu ne na wuta ke faɗowa ƙasa. Su kansu 'ya'yan uwar mayu sai da suka firgice, suka kama guje-guje suna neman mafaka don kada duwatsun nan su faɗo kan ita. Kusa Samilat tuna dirkar da aka ɗaure ta a jiki ta karye ta faɗi, sannan wani ƙaton dutse ya faɗo akan dirkar. Sa'a ɗaya ba akan Samilat dutsen ya faɗo ba, amma ya toshe sama, babu ta inda Samilat za ta iya fitowa ko da ta kwance sarƙar nan da ta ɗaure ta. Lokacin da Hantar ya waigo ya ga halin da Samilat ta shiga, sai hankalinsa ya dugunzuma, saboda ya san cewa idan ta daɗe a ƙasan wannan ƙaton dutse, ƙasa za ta iya zabtarewa dutsen nan ya faɗo kanta. A wannan lokaci ne Hantaru ya fusata ainihin irin fusatar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Don haka sai dina gudun ya tsaya ma cak a waje ɗaya yana sauraron isowar uwar mayu gare shi. Ko da uwar mayu ta ga Hantar ya tsaya cak ya daina guje-guje, sai murna ta kama ta, domin ta san cewa yanzu za ta halaka shi ba da ɓata lokaci ba. Kawai sai ta rufafe shi da dukkan ƙarfinta cikin baƙin nufi. Da isowar ta dab da shi, sai ta kawo masa wawar cafka da hannayenta biyu. Cikin tsananin zafin nama Hantar ya sunkuya ƙasa ta kama iska. Kafin ta sake kai masa hari, ya yi sufa ta ƙarƙashin ƙafafunta, ya zagayo bayanta, sannan ya sake daka tsalle tamkar ɗan biri. Kafin ta waigo ya dira akan kafaɗarta ya gabza mata naushi a cikin kunnenta. Aiko sai hannun nasa ya lime a cikin kunna, ya fito ta cikin ɗaya kunna. Yana zare hannun, jini ya kama bulbulowa. Take uwar mayu ta sulale ƙasa matacciya. A matuƙar galabaici Hantaru Ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa saboda tsabar wahala da gajiya, yana ta haki. A sannan ne ya lura cewa gumaguman duwatsun nan da suka yi ta faɗowa ƙasa daga saman ginin sun halaka gaba ɗayan 'ya'yan uwar mayu, ɗayansu bai tsira ba da rayuwarsa. Hantaru na durƙushe na haki, sai kawai ya jiyo ihun Samila daga can ƙasan wannan ƙaton dutse da danne dirkar ginin da aka ɗaure ta a jiki. Cikin zafin nama Hantar ya yunƙura da saurin gaske ya ruga wajen ya kai mata ɗauki. Wani irin takun sawu mai ƙarfi da Hantar ya juyo a bayansa shi ne ya tsayar da shi ya juya a firgice. Aiko sai ya arba da wata jibgegiyar halitta mai tsananin kwarjini da ban tsoro da muni. Ba komai ne wannan halitta ba sai mijin uwar mayu. Ya dubi yadda gidansa ya rugurguje, sannan ya hango gawar uwar mayu a can gefe ɗaya, can kuma sai ga gawar dukkanin 'ya'yansa a ko'ina fululu. Kawai sai ta karkare kwarara ihu, ƙarar ihun tamkar ana zubo ruwan kwaran kwatsa daga sama. Al'amarin da ya ƙara razana Hantar kenan, musamman da ya ƙare wa mijin uwar mayu kallo sama da ƙasa, ya tabbatar da cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. A wannan lokaci ne kuma Samilat ta ci gaba da kwala ihu. Ashe dutsen da ya danne dirkar da take jiki ne yake ƙara dannawa ƙasa, za ta lime a cikin rami. Nan fa hankalin Hantar ya rabu gida biyu, ya rasa abin da ya kamata yi. Shin mijin uwar mayu zai fuskanta su yi yaƙi, ko kuwa wajen mahaifiyarsa Samilan zai je ya ceto rayuwarta? Kar ya yunƙura zai ruga wajen Samilan, sai ya ji an shaƙo wuyansa ta baya. Ko da ya kama abin da ya shaƙe shi, sai ya ga ashe wata irin doguwar bulala ce mijin uwar mayu ya jefa masa ta shaƙe shi a wuya, kuma ta shaƙe shi ne ainihin ya kasa cire ta. Mijin uwar mayu ya fara janyo bulalan nan domin ya kawo Hantar gabansa. Shi ku Hantaru sai fara cijewa da dukan ƙarfinsa, domin ya san cewa muddin ya kuskura ya je gabansa ya danƙe shi, sai dai kuma mahaifiyarsa ta haifo ni, amma shi tasa ta ƙare. Hantar ya ci gaba da cijewa, amma saboda mijin uwar mayu ya fi shi ƙarfi nesa ba kusa ba, sai ya dinga jansa gaba ɗaya. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Hantar kenan, ya saduda, domin ya san cewa kwanansa ya zo ƙarshe. Lokacin da ya rage bai fi saura taku 5 ba mijin uwar mayu ya cafi Hantaru da hannunsa, sai wata dabara ta faɗo Hantaru, ya tuno da wata wuƙa da ke sakala a bayansa. Cikin hanzari ya zaro wuƙar ya yanke wannan bulala da ta shaƙe shi ya faɗa baya. Ko da mijin uwar mayu ya ga bulalarsa ta gutsire, sai ya jifa da ita, zare wani ƙaton sungumi da ke sakala a cinyarsa, ya ruga zuwa kan Hantaru, suka kacame da sabon azababban yaƙi. Wohoho, tashin hankali ba a sa maka rana. Sai da Hantaru da mijin uwar mayu suka shafe sa'a 9 suna fafata yaƙin bala'i, hatta ƙasa ta sha azaba, domin sai da mijin uwar mayu ya ratattaka komai da ke cikin gidan nan da wannan ƙaton makamin nan da ke hannunsa. Tunda Hantar ya zo duniya bai taɓa shan baƙar wahala ba irin ta wannan lokaci. Sau 7 yana suma a wannan fafatawa da ya da mijin uwar mayu, amma kafin mijin uwar mayu ya zaro shi daga cikin ƙarƙashin ƙasa ya ƙarasa kashe shi, sai farfaɗo suka ci gaba da gumurzu. Sai da ya zama na cewa Hantaru ya samu karaya 9 a jikinsa, amma bai fasa yaƙi ba, kuma ko ina a jikinsa a kumbure yake. Ita kuwa Samila tuntuni ta suma ta nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa, bata ma san abin da ke faruwa ba. Ana cikin haka ne mijin uwar mayu ya samu nasarar yi wa Hantaru wani irin wawan naushi a fuska. Nan take numfashin Hantaru ya ɗauke, ya baje a ƙasa, ko motsi bai ƙara yi ba. Mijin uwar mayu ya tsaya cak yana haki, kuma ya ƙura Hantaru idanu domin ya gani ko zai motsa. A wannan lokaci shi ma mijin uwar mayu duk jikinsa raunuka ne, jini na zuba har jiri na ɗibarsa yana layi. Tsawon daƙiƙa 640 Hantar bai motsa ba. Don haka sai mijin uwar mayu ya tabbatar da cewa ya mutu. Amma duk da haka hankalinsa bai kwanta ba, saboda bai taɓa ganin bil'adama hatsabibi mai tsananin jaruntaka da naci da taurin rai tamkar Hantar ba. Nan take mijin uwar mayu ya nufi kan Hantar kai tsaye da nufin ya cizge kansa da ƙarfin tsiya ya cinye. Ko da ya zo dab da shi, ya raba ƙafafunsa akan Hantaru kuma ya sunkuyo da nufin ya kama kansa, sai kawai ya ji Hantar ya gabza masa naushi a ido.
To naushin nan da ƙarfinsa ya wuce a yi misali. Take hannun Hantaru ya burma takwarmin ido ya fito ta ƙiya. Kamar an hankaɗa buhun auduga, haka mijin uwar mayu ya faɗi da batim, tamkar giwa uku sun faɗi ƙasa a lokaci guda. Da kyar da su ɗungoshi kuma da jan ciki Hantar ya isa inda dutsen nan ya danne Samilat. Hantar ya amfani da dukkan ƙarfin damtsansa ya kamo dutsen da hannayensa biyu ya fara cicciɓo shi. Shi kansa Hantaru bai yi tsammanin cewa zai iya ɗaukar dutsen nan ba, amma bisa mamaki sai ga ya samu ya ɗauke shi ya ajiye a gefe ɗaya. Sannan kuma ya shiga ƙoƙarin zaro wannan dirka gini wacce ta nutse zuwa ƙarƙashin ƙasa wacce Samilat ke ɗaure a jiki. Nan fa Hantaru ya gane cewa aya ba tsakuwa ba ce, domin nauyin dirkan nan har ya ninka na dutsen. Sai da ya sake shan baƙar wahala, ya ji kamar ransa zai fita, sannan ya samu ya zaro dirkar. Yana gama zaro dirkar ya ga Samilat a mimmiƙe, babu abin da ke motsi a jikinta. Nan Hantar ya kurma ihu kuma ya fashe da kuka domin a zatansa ta mutu. Wani iko na Allah, sai hadari ya gangamo a daidai wannan lokaci. Nan da na aka kece da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Ko da ruwa ya daki Samilat sai ta farfado. A wannan lokaci kan Hantaru na sunkuye na ta rusa kuka. Kwatsam sai ji Samilat ta yi tare cikin mutukar zafin nama, ya ɗago kai. Ko da ya ganta a raye sai matsa gare ta ya rungume ta, duk su biyun suka fashe da kukan farin ciki. Sai da su Hantaru suka kwana 40 a cikin wannan rusasshen gida na uwar mayu, Samilat na jinyarsa har dukkanin karayar da ke jikinsa ta warke, kuma ya samu lafiya ya warke sumul. Sannan suka shiri suka ci gaba da tafiya. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Tunda su Hantaru suka bar wannan daji da ya mugun yaƙi da su uwar mayu, ba su sake gamuwa da wani abu ba da ya wahalar da su har suka iso birnin Darul Habur. Da la'asar su Samilat suka shigo cikin birnin Darul Habur. Tun daga bakin ƙofar birnin Samilat ta cika da tsananin mamaki, domin komai na garin yana nan kamar yadda ta san shi, babu abin da ya sauya. Babu sababbin gine-gine kuma ba a rushe tsofaffin ba. Sauyin da ta gani kawai shine na cikowar jama'a da sauran abubuwan amfani na yau da kullum. Samilat da Hantaru suka yi ta kalle-kalle, su ma suka zama abin kallo a matsayinsu na baƙi a garin. Ita dai Samilat kasancewarta ta yi ƙiba kuma girma ya fara kama ta, kamanninta sun sauya. Da yawan jama'ar da suka santa ma ba su shaida ta ba, amma ita ta shaida su, sai dai ba ta yi wa kowa magana ba. Lokacin da suka ratsa ta cikin kasuwa da makera, sai Hantaru ya rinka ganin zaratan jarumai masu ƙera ƙarfi aino suna ta ƙera makamai iri-iri, wasu kuma suna ta baiwa kansu horon kokawa da gudu. Da ganin waɗannan zaratan samari sai Hantaru ya sha jinin jikinsa, ya san cewa lalle ya shigo nahiyar sadaukai inda sai yayi da gaske jarantakarsa za ta ƙwace shi, domin bai taɓa ganin samari masu girma da tarin ƙwanji irinsu ba. Kuma ga dukkan alamu sun saba da baƙar wahala, babu abin da za su yi fargaba na tunkararsa. Abin da ya fara faɗuwa Hantara a rai shine batun gasar nan ta tseren gudun kamo barewa. Nan fa ya shiga tunanin al'amarin a cikin zuciyarsa. Lokacin da Hantara ke ta wannan tunani, ita kuwa Samilat farin ciki ne lulluɓe ta saboda tsintar kanta a cikin mahaifarta. Nan fa ta tunano abubuwa da suka faru a baya ga rayuwarta tun daga ƙuruciyarta kawo zuwa girmanta. In banda murmushi da kalle-kalle babu abin da Samilat ke yi. Haka dai suka ci gaba da tafiya bisa dawakansu, raƙumansu na gaba, kowa na tunanin abin da ya dame shi a cikin su. Kwatsam sai ɗaya daga cikin raƙuman su Hantaru ya je yana shinshina wata katuwar randa wacce ke cike da ruwa, yana ƙoƙarin ture murfinta. Dama raƙuman na fama da ƙishirwa, sun fi kwana 30 rabansu da shan ruwa, domin sun daɗe a cikin sahara suna tafiya. Ruwan da su Hantaru suka guzuri ba shi da yawa, daga su sai dawakansu su ne suke sha. A garin ture murfin randan ne raƙumin ya bangaje randar gaba ɗaya ta fashe, ruwan ya tsiyaye duka. Ƙarar fashewar randar ce ta sa mai randar ya fito a fusace daga cikin rumfarsa riƙe da takobi. Ko da ya ga raƙumin da ya masa wannan ɓarna sai kansa zai sare shi. Cikin zafin nama Hantar ya zare takobinsa, ya daka tsalle daga kan dokinsa, ya tsirga a gaban mai randar, ya tare wannan sara. Takubbansu suka haɗu Suka fitar da ƙara gami da tartsatsin wuta. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo tsakanin mai randa da Hantaru. A iya rayuwa Hantaru bai taɓa ganin saurayi mai tsawo da kauri da murɗewar jiki kamar wannan saurayi ba. Sannan yana da matuƙar kwarjini, kai da gani ka san babu tambaya, dole ne zama sadaukin gaske. Ko da sauran jama'a da ke cikin kasuwa suka ga abin da ke shirin faruwa, sai hankalinsu ya dugunzuma. Kowa ya baro wajen sana'arsa aka rugo inda su Hantar ke tsaye, aka tsaye ana kallo. Cikin tsananin fushi wannan saurayi ya dubi Hantar ya ce, "Shin ka zaɓi ka rasa rayuwarka ne akan ta raƙuminka?" Hantar ya murmushi ce, "Ina son rayuwata kuma ina son rayuwar raƙumina. Idan saboda randarka kake son ka ɗauki ran raƙumina, to gaskiya ka faɗi kuɗin randarka, ko nawa ne zan biya." Ko da jin haka sai sauran ya daka Hantar tsawa ya ce, "Kai baƙo, waye kai ne har da zaka nuna min gadara a cikin birninmu? Lalle wa zaka san cewa ka taɓo zaki uban da kuma dodon maza, da kai da raƙumin naka duk yanzu nan takobina za ta sha jininku." Kafin Hantar ya ce wani abu, sai saurayi ya ɗaga takobinsa cikin zafin nama ya kai wa Hantar wawan sara a ciki da nufin ya tsarga shi biyu. Hantar ya ja da baya, takobin ta sari iska. Nan fa suka kace da azababban yaƙi. Al'amarin da ya matuƙar firgita Samilat kenan, ta fara kuka tana roƙon jama'a da su raba wannan faɗa, amma babu wanda ya saurare ta face gudu da jama'a suka rinƙa yi domin wuri ya hautsi ne, tsautsayi na neman afkawa kan kowa. Ko daga nan haka sai Samilat ta zaburi dokinta ta nufi gidan mahaifinta sarkin maƙera Shirim ibn Alqas domin ta sanar da shi abin da ke faruwa. Wohoho, jarantaka ta haɗu da jarantaka, dole ne fafatawar ta zamo a tsoro. Nan take Hantaru da wannan saurayi suka hargitse, suka kuma hargitsa kasuwan nan gaba ɗaya, suka rinka rushe rumfunan nan suna dagargaza dukiyar jama'a. Nan fa jama'a suka yi ta iface-iface da guje-guje. Kafin a jima labari ya cika gari. Hantar da sadaukin saurayin nan suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama da bajinta ba ƙaƙƙautawa. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a ɗayansu bai samu nasarar ko da lakutar ɗaya ba, har takubbansu suka dakushe. Al'amarin da ya fusata su kenan, suka zubar da makaman nasu, suka sake ruguntsumewa da azababban gumurzu, suna naushi da bugun juna da hannu da kafa. Nan take kowa ya haɗa kowa jini da majina. A daidai lokacin ne Samilat da mahaifinta Shurem tare da wasu jama'a su suka nufo wajen a guje bisa dawakansu. Aiko sai ga wata rundunar daban bisa dawakai su ma a su kwane. Ba kowa ba ne yake jagorantar su sai sarkin mafarauta na birnin wanda ake kira Zaharu ibn Dawwa. Nan farin rundunonin nan biyu suka ja dinga suna masu fuskantar junansu. Ga dukkan alamu so suke su yaƙi junansu. Abin da ya hana su kacamewa da yaƙi shine kallon fafatawar da Hantar ke yi. Zahar ibn Dawar shine mahaifin wannan sadaukin saurayi da ke yin yaƙi da Hantaru. Kuma tsakaninsa da Shurem ibn Alqas gaba ce mai tsanani tun iyaye da kakanni. Kuma ba komai ba ne ya haddasa wato wannan gabar sai wannan gasa da ake yi a duk ƙarshen shekara ta tseren gudun kamo barewa domin auren budurwar da babu kamar ta a kyau a birnin nan. Duk shekara idan aka yi gasar, zuri'an mafarauta ne suke cin gasar. Zuri'an maƙera ba su taɓa ci ba saboda an fi su zakakuran samari masu matuƙar sadaukantaka. Shirim na da wani ɗa guda ɗaya mai suna Horais. A duk faɗin birnin babu kyakkyawan saurayi tamkarsa, kuma ya kasance mai matuƙar kwarjini a cikin al'umma. Horais ƙanin Samilat, kuma a lokacin da aka yi wa Samilat aure bai fi shekaru 7 ba. Lokacin da Horais ya girma ya zama saurayi, sai soyayya mai zafi ta kulli tsakaninsa da wata kyakkyawar budurwa mai suna Marilat, wadda ta kasance kanwa ga wannan saurayi da ke yaƙi da Hantaru. Shi da wannan saurayi ana kiransa da suna Rabbasu. Ma'ana sunan shine mai ƙarfin zaki. Bayan soyayya ta yi ƙarfi matuƙa tsakanin Horais da Marilat, sai iyayensu suka farga. Nan fa kowannensu iyayensa suka taka musu birki, aka hana su ganin juna domin babu yadda za a bari su aure tunda akwai gaba asali a tsakanin dangin nasu. A asirce Horais da Marilat suka rinka haɗuwa a daji suna tattauna yadda za su bullo wannan al'amari Kan soyayyarsu. A ƙarshe dai sai suka yanke shawarar su sulale cikin dare su gudu zuwa wani garin su je can su yi auren su. A yau cikin tsakar dare suka sulale suka bar gari. Da gari ya waye aka nemi Horace da Marilat aka rasa. Sai rigima mai ƙarfi ta kacame tsakanin dangin mafarauta da dangin maƙera har ta kai su ga yaƙar juna, aka yi asarar ɗaruruwan rayuka. Da ƙyar sarkin garin ya raba wannan rigima. A karan banza aka kamo Horace da Marilat a can wani gari wai shi Gamrul, a lokacin da suke dab da ɗaurawa kansu aure. Daga wannan rana Horace da Marilat ba su sake ganin juna ba. A dalilin hakan ne duk su biyun suka shiga mugun hali, suka kwanta cuta. A ƙarshe dai ciwo ya kai ciwo har rai ya halinsa, duk su biyun suka mutu a kuma rana guda. Marilat ce ta fara mutuwa. Aiko Horace na samun labarin mutuwarta sai shi ma ya haɗe zuciya ya mutu. Baƙin ciki a wajen dangin maƙera da na mafarauta ba sai an faɗa ba, domin sai da kowane ɓangare suka shafe sama da kwanaki 30 suna kuka da baƙin ciki na wannan abu da ya afko. Wannan shine sanadin da ya ƙara zafafa ƙiyayya da gaba a tsakanin dangin nan guda biyu. Lokacin da rundunar biyu ta tsaya ana kallon fafatawar da ake yi tsakanin Hantaru da Rabbasu, sai kowa ya cika da tsananin mamaki, domin ba a taɓa ganin jarumin da ya gaba kuma ya gaba da gaba da Rabbasu ba har ya iya yaƙarsa sai yau, saboda tsananin jarumtakarsa da zafin namansa. Ko da yake shi kansa Hantaru ya raina jarumtakarsa a wannan lokaci, domin bai taɓa haɗuwa da jarumi bil adama kamar Rabbasu ba. Kai ko yaƙinsa da mijin uwar mayu bai ba shi tsoro ba kamar wannan gumurzu da yake yi da Rabbasu, domin ya tabbatar da cewa in dai aka ƙara sa'a guda nan gaba dole ne cikin biyu a yi ɗaya, ko dai su yi ragas ko kuma ɗaya ya kashe guda ɗaya. Babban abin da ya tawar da Rabbasu hankali shine a duk sa'ad da ya sari jikin Hantaru sai dai ya ji ƙara ƙal, takobin nan ba ta tasiri a jikinsa, sai dai wajen da ya sara ya ɗan kumbura. Shi ko Hantaru abin da ya dugunzuma hankalinsa shine ko sau ɗaya ya kasa samun nasarar yankan jikin Rabbasu. Ana cikin wannan hali ne kwatsam aka hango wani mahayi bisa wani farin doki ya dirfafo wajen. Tun kafin ya iso wata irin iska mai ƙarfi ta rinka tarwatsa mutane. Ba shiri aka buɗa masa hanya domin an gane kowa ne. Da isowar mahayin nan wanda ke riƙe da wata farar sanda sai ya nuni da sandarsa zuwa ga Hantaru da Rabbasu. Nan take duk su biyun suka zube ƙasa somammu, wato suka yi rabuwar dole ga barin wannan yaƙar juna. A sannan mahayin dokin ya tsaye da dokinsa, ya dubi rundunar su Zaharu da kuma rundunar su Shurem, ya ce kowa ya ɗauki nasa ku tafi gida, na raba wannan rigima yanzu, amma fa ta ƙare ba. Za a yi babbar fafatawa kuma ta ƙarshe nan gaba tsakanin Rabbasu da wannan baƙon jarumi a ranar gasar ne ta tseren gudu ta neman auren Gimbiya Larziya. To nan ne za a yi wannan fafatawa ta ƙarshe. Ko da gama faɗin haka sai mahayin nan ya yi girgiza ya ɓace ɓat da shi da dokinsa. Ba wani ba ne wannan mahayin sai kakansa Milad Boka Sulbaini Ibn Hukash. Bacewar Boka Sulbaini ke da wuya sai kowanne ɓangare ya ɗauko nasa, wato su Shiram suka ɗauki Hantaru suka tafi, su kuma su Zaharu suka ɗauki Rabbasu suka tafi da shi. Lokacin da Hantaru ya farfaɗo yana buɗe idanunsa ya tsinci kansa bisa cinyar Samilat ta ƙura masa idanu tana zubar da hawaye. A gefe ɗaya kuma sai ga wani dattijo dogo siriri kuma kyakkyawa a tsaye tare da wata mace, ita ma tsohuwa ce, sun ƙura masa idanu suna murmushi gami da zub da hawaye. Hantar ya dubi kowace kusurwa ya ga a cikin wani kyakkyawan ɗaki yake. Cikin matuƙar mamaki ya miƙe zumbur ya dubi Samila da ce, yaya aka yi na zo nan? Waɗannan mutanen kuma su wane ne su? Ko da jin wannan tambaya sai Samilat ta share hawayenta ta ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa kakana Boka Sulbaini Ibn Hukash shi ne ya zo ya raba yaƙin da kuke yi kai da wannan sadaukin saurayi. Nan dai Samilat ta baiwa Hantaru labarin Rabbasu da mahaifinsa Zaharu da kuma irin tsohuwar gabar da ke tsakanin zuri'arsu da ta su Zaharu. A ƙarshe ta shaida masa cewa Boka Sulbaini ya yi bayanin cewa Za a sake fafata gasa da Rabbasu ta hanyar tseren gudun kamo barewa bisa takarar neman auren Gimbiya Larziya. Sa'ad da Samila ta zo nan a bayaninta, sai Hantar ya sake cika da mamaki ya ce, wace ce kuma Gimbiya Larziya? Kafin Samila ta buɗe baki ta bashi amsa, sai Shiram ya tara numfashinta ya ce, ya kai jika na Hantaru, ka yi sani cewa ba wata bace Gimbiya Larziya face 'yar sarkin garin nan namu Uhairu ibn Sabus. Kuma a halin yanzu a gaba ɗaya nahiyar nan babu wata mace mai kyawunta. Ya kai jika na, ka sani cewa mahaifiyarka Samilat ta ba mu labarin irin jaruntakarka da ta gani da idanunta a yin tafiyarku daga birnin Sarki Kusaidu zuwa nan. Hakika ka yi gagarumar bajinta irin wadda wani bai taɓa yi ba, domin fiye da shekaru 50 baya babu mai ratsawa ta cikin waɗannan dazuzzuka ya fita lafiya face ayarin dakaru masu yawa kuma masu ƙarfin sihiri. Amma kai gashi ba ka da sihirin komai face na kariya irin wanda muka sha da mahaifiyarka tun tana ƙarama. Shi wannan kawai kariya kake da shi. Haka dai aka ci gaba da hira tsakanin Shiram da Hantaru, suna masu tsananin farin ciki. Daga ƙarshe sai Hantaru ya dubi Shiram ya ce, ya kai kakana, yanzu ya za a yi naga Gimbiya Larziya? Shiram ya murmushi ya ce, wai shin me kake ci ne na baka na zuba? Ka kwantar da hankalinka, za ka ga Larziya da idanunka, amma sai bayan mun dawo daga gidan mahaifina Boka Sulbaini, domin ya ce da ni lalle mu kai ka gidansa gobe da safe.